Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, to sannunki, ya gida, ya himma. Kamar yadda kika tambaya sunan itace, gaskiya ne. Wannan haɗin da kika gani muka ɗora mai sunan tsimen mata, haɗi ne wanda fisbilillah haɗi ne wanda yana da tasiri na musamman ga duk wata mata wadda ta jarraba shi, za ta ji daɗin shi, kuma sannan za ta umurci sauran 'yan uwanta domin su yi amfani da shi su ji daɗin shi. Kuma abun mamaki shine za ki same shi da 'yan kuɗin ki ƙalilan ba tare da kin sha wahala ba, kuma abu ne wanda yana da sauƙin haɗawa ba tare da kin sha wahala ba. Kamar yadda kuke gani dai a saman foton, ice na farko shi ake kira da sassaƙen maroruwa. Wannan shine icen da kike gani sama. Na biyu shine hancin kaɗe. Na uku shine minannas. Na huɗu shine sikarin mata wanda ake kira sukarnabat. Wannan su ne haɗin da ake haɗa wannan haɗi mai suna tsimen mata. Idan kika same su, za ki tsaftace su ne, kana sai ki samu wuri mai kyau ki sa su a tukunya, ki tafasa su da ruwa da za su kai adadin lita 2. Idan kika tafasa, wanda zai yi saura ya zamanto kamar lita 1 ko lita 1.5. Don in za a sha ƙaramin kofi wannan wanda ake cewa very wit, ƙaramin kofi finjali wanda maza suke shan shayi, ɗaya da safe, ɗaya da rana, ɗaya da maraice, shine amfanin shi wadda za a shan shi kenan. Ga wadda ta jarraba ita ce za ta ba ku cikakken labari akan wannan haɗin. Haɗin yana da mahimmanci, kada ki bari a barki baya, ki ƙoƙari ki jarraba ki gani, zai amfane ki. Sannan ke ma sai ki raba ma sauran 'yan uwa naki domin su ma su je su jarraba su gani. Wannan haɗin yana da tasiri. Assalamu alaikum.